Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa majalisa ta miƙa wa shugaba Buhari ƙudurin dokar zaɓe da ta yi wa kwaskwarima. A wani labarin kuma, gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya ce zai tsaya takarar shugabancin Najeriya. Har wa yau za ku yi cewa hukumar EFCC ta gurfanar da Rochas jim kaɗan bayan ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023. A ƙetare kuma, Amurka da Rasha sun yi kaca-kaca a wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙasar Ukraine. Daga ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Nice ta yi waje da PSG masu riƙe da kofin French Cup. Kanin labarin namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Dokokin Najeriya ta miƙa ƙudurin dokar zaɓe da suka yi wa kwaskwarima ga shugaba Muhammadu Buhari don ya sanya mata hannu. Mai taimakawa Buhari kan harkokin Majalisar Dattawa, Sanata Babajide Omoworare, shi ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Litinin. A watan Disamba ne shugaba Buhari ya ce ba zai saka wa dokar hannu ba har sai an gyara sashen da ya tilasta wa jam'iyyun siyasa yin zaɓen 'yar tinke wajen fitar da 'yan takara, yana mai cewa sai an ba su zaɓi. Bayan dawowarsu daga hutun shekara, majalisun tarayyan sun gyara dokar tare da baiwa jam'iyyun zaɓin 'yar tinke da zaɓen wakilai da kuma maslaha. Da zarar Buhari ya sanya mata hannu ta zama doka, ita ma hukumar zaɓe ta INEC ta ce dama abin da take jira kenan kafin ta fito da jadawalin babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya a babban zaɓe na shekarar 2023 a jam'iyyar adawa ta People's Democratic Party, wato PDP a taƙaice. Tsohon kakakin Majalisar Wakilai ta Najeriya Tambuwal ya bayyana hakan ne a Sokoto, babban birnin jihar, a ranar Litinin bayan kammala tuntuɓa da neman shawara. Ya zuwa yanzu Tambuwal ne gwamna na biyu da ya bayyana sha'awarsa ta tsayawa takarar a jam'iyyar PDP bayan gwamnan Bauchi Bala Muhammad Kaura. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata mai ci a yanzu Rochas Okorocha bisa zargin sama da faɗi da kuɗaɗen gwamnati da suka kai naira biliyan 2.9. Hakan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da tsohon gwamnan ya fito a hukumance ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ana dai zargin Rochas da haɗa baki da wasu kamfanoni guda biyar da suka haɗa da Naphtali International Limited, Perfect Finish Multi-Project Limited, Consolid Project Consulting Limited, Primif International Limited da Legend World Concept Limited, tare da wani ɗan siyasa daga jam'iyyar APC mai suna Anyim Nyerere Chinenye wajen wawura kuɗaɗen cikin tuhume-tuhume 17 da hukumar ta EFCC ta shigar babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Litinin. Sai dai shugaban hukumar EFCC Malam Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa tun ba yanzu ba hukumar ke bincike akan Rochas, wanda aka ba da belinsa bayan tsare shi da ta yi. A ɓangaren Rochas kuwa, ya ƙaryata zarge-zargen da hukumar ta yi mishi a wata hira da gidan talabijin na Channels ya yi da shi, yana mai cewa maimakon a tuhume shi da laifin cin hanci da rashawa, shi ya kamata ya gabatar da ƙararsa na ƙin biyarsa hakkokinsa a lokacin yana gwamna na tsawon shekaru 8. Ko da yake Okorocha ya bayyana cewa wannan ba shine karon farko da yake fuskantar irin wannan cin zarafi daga hukumar EFCC ba, yana mai cewa siyasa ce kawai da bita da ƙulle.
Kamfanin man Najeriya na NNPC ya ce ya kashe naira biliyan 100 wajen farfaɗo da matatun man ƙasar da ba sa aiki a shekarar da ta gabata. Rahoton da kamfanin ya gabatar ya ce a kowane wata yana kashe sama da naira biliyan 8 wajen kula da matatun man. 'Yan Najeriya sun daɗe suna ƙorafi akan yadda matatun ba sa iya aiki kamar yadda ake buƙata, lura da ɗimbin kuɗaɗen da ake kashewa a kansu. Shugaban rukunin kamfanin na NNPC, Mele Kyari, ya ce an rufe matatun man Najeriya ne saboda sun gaza gudanar da ayyukan kamar yadda aka buƙata. Wani jami'in lafiya ya shiga hannu kan yi wa kasurgumin ɗan bindigan da ya addabi jihar Sokoto da Zamfara, Bello Turji, maganin raunin harbi da sojoji suka yi wa ɗan ta'addar. Jami'in lafiyan, wanda ke da shagon sayar da magunguna a garin Kamarawa, ya shiga hannu ne bayan wani samame da jami'an tsaro suka kai a yankin gabashin jihar Sokoto, inda suka cafke likitan da wasu 'yan bindiga uku a wurare daban-daban. Ya shaida wa jami'an tsaro cewa shi ne yake yi wa Turji magani idan ya samu raunin harbi a musayar wuta, sannan yana kai wa 'yan bindiga kayan maye. Da yake bayyana yadda ya haɗu da Turji, wanda ake zargin ya ce wani mai suna Musa ne ya haɗa su kusan shekaru 3 da suka gabata. Ya ce 'yan bindiga sukan zo shagonsa sayan ƙwayoyi da kayan maye ko domin wankin rauni da kuma alluran kashe raɗaɗi, amma tun wani lokaci da aka taɓa kama shi shekara 2 da suka gabata ya tuba. Daga wannan labarai na jihar Sokoto kuma sai labarin ƙetare. An yi faɗa kaca-kaca tsakanin jakadun Amurka da na Rasha a wajen taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da Amurka ta kira wani taro don tattaunawa kan yadda ƙasar Rasha ke girke dakaru akan iyakarta da ƙasar Ukraine. Jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta ce aikin girke dakarun na Rasha shine irinsa mafi girma da aka taɓa gani a yankin Turai cikin gwamman shekaru. Takwaranta na Rasha ya zargi Amurka da haifar da rudani da kuma yin shishigi a al'amuran Rasha. Amurka da Birtaniya sun yi alkawarin ƙara ƙaƙabawa a ƙasar Rasha takunkumai idan har Rasha ta kutsa ƙasar Ukraine. Wani jami'in Amurka ya ce takunkuman da fadar Washington za ta sanya na nufin za a cire mutanen da ke da kusanci da gwamnatin Rasha daga tsarin hada-hadar kasuwanci na duniya. A kiyasi, Rasha ta girke dakaru 100,000 da tankokin yaƙi da igwa-igwa da makamai masu linzami a kusa da iyakar ƙasar Ukraine. Sai kuma labarin wasanni. Paris Saint-Germain ta gaza kare kambunta na gasar kofin kalubalen Faransa, wato French Cup, a ranar Litinin bayan da Nice ta doke ta a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Bayan da aka tashi wasan can jaras babu ci ne, sai Nice ta lashe wasan da ci 6-5 a bugun fenariti. Mai tsaron raga Marcin Burka, wanda Nice ta ɗauko aro daga PSG, ne ya kama ƙwallon da ta kawo ƙarshen fatan PSG na lashe kofin. Ya hana ƙwallon Xavi Simons shiga raga, lamarin da ya kai Nice matakin dab da kusa da ƙarshe, kuma za su fafata ne da Marseille. Wannan rashin nasarar koma baya ne ga kocin PSG Mauricio Pochettino, wanda ya fito da tawaga mai ƙarfin gaske, ciki har da Lionel Messi, da zummar lashe wasan. A wani labari na daban, ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 23 ya amince ya koma Real Madrid ba tare da biyan kuɗin sauya sheka ba a kansa idan kwantiraginsa da Paris Saint-Germain ya ƙare a ƙarshen kaka. Barcelona na auna yiwuwar aike ɗan wasan gabanta Ousmane Dembele zaman aro a Arsenal a wani ɓangare na yarjejeniyar karɓar Pierre-Emerick Aubameyang mai shekaru 32 ɗan asalin ƙasar Gabon a Nou Camp. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.